Wato in na fahimce ka, misali kamar wannan sauye-sauyen da ita wannan sabuwar gwamnati ta hau a wannan kankanin lokaci, wataƙila al'ummar ƙasa za su iya ganin abubuwa kenan da dama.
Eh, wato in aka duba ai za a ga cewa sauye-sauye a sabuwar gwamnati tana da amfani ƙwarai da gaske. Kuma in ka duba za ka ga ire-iren irin wannan sauye-sauyen suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a ƙasa wadda ta faɗa cikin matsalolin tsaro. Up to ai babban abin misali yau a duk duniya, duk inda ake maganar ƙarfin soja, idan ka farkon farawar ka a bita ka jadawali, za ka kawo Amurka ka ambace ta da manyan ƙasashe irin na Rasha. Amma Amerika lokacin da ta shiga yaƙi da Vietnam, da abubuwa suka kai tunga, shugaba Johnson ya ce shi duk irin bayanan da ake bashi a matsayin bayanan sirri daga CIA, ƙungi ko hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA, ya ce sukan ci karo da irin sakamakon da a zahiri suke fitowa daga Pentagon. Galibi zaka ga an ce ai sojojin Amerika suna nan suna ƙoƙarin ganin cewa sai sun kauda sojojin Vietnam daga doron ƙasa, kamar yadda CIA ta ɗiga kawo labarai da suke cin karo da juna, kuma abubuwan da suke fitowa record na Pentagon ya nuna ba haka ba ne a lokacin. Shugaba Johnson sai da wannan ta sa ya canja hafsoshinsa sau 12 a cikin lokacin da aka yi yaƙin, da sai daga ƙarshe ma da tura ta kai bango sai da Amurka ta gudu ta sha da ta kwanta ta balladanta a wannan yaƙi. Wannan shine ibtila'in da Professor Fobman Kim suke cewa America bata taɓa ganin tragedy na ibtila'i irin lokacin da ita da duk ƙarfinta a duniya ta gudu daga Vietnam. Wannan abu ne wanda kusan ya bada mamaki, kuma abubuwa suka kai wato tungar da ake gani al'amuran sun ƙi su tafi yadda ake so. To kaga idan aka duba, Kamalu, za mu ga cewa matakin da shi Asiwaju Bola Tinubu ya ɗauka na canza hafsoshin sojan nan abu ne wanda ya kiyaye shi akan gaba, domin ba zai sami numfasawa ɗaukar matakan da ya kamata ya ɗauka ba matuƙar ya tafi da na da, saboda watakila dama shi tsari irin na wannan a gwamnatoci daban-daban, duk wanda yake so ya tafi a sabon lale, sabuwar gwamnati ne, sabon lale, ba dan a'a ko bita da kulle yake gwamnatin da ta wuce ba. Ai gwamnatin da ta kawo shi ita ta kawo wancan gwamnatin. Duk dan juma ne da dan jummai, babu wanda duk dodo ɗaya ake tsafi. To amma idan kana so ka zama ka saka azama a cikin tunanin waɗanda zaka ba su haƙoƙin tafiyar gwamnatinka, sauyi gaskiya ne. Yanzu banda matakin da ya ɗauka na canza hafsoshin sojan nan, ai ya sake ɗaukar wani mataki wanda matakin da dama 'yan Najeriya sun yi tsammani zai ɗauka, shine na dakatar da shugaban babban bankin Najeriya, Apex Bank, Godwin Emefiele. Duba da abubuwan da suka dinga faruwa daga ƙarshe ma tun lokacin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari, zarge-zarge sun biyo baya akan Emefiele ɗin da zarginsa da ake da taimakawa ƙungiyoyi na ta'addanci, wanda kuma kamata daga lokacin da aka ce ana zarginsa, idan a ƙasar da ta ci gaba ne, daga lokacin da wata jarida ko ta mujalla ko ta kafar yaɗa labarai daga conventional media da ake da su ta fito ta ce ana zargin ka, daga ranar cikin sa'o'i 24 zai sauka daga mukaminsa. To amma a matsayinsa na shugaban bankin Najeriya ya taɓa tunanin ai haka, sai ya zaman toma daga gefe shugaban ƙasa na bada umarni, Emefiele na bada umarni, kuma ba a gwamnati a cikin gwamnati, wadda ake cewa government within a government.
Amma ba wani lokaci, musamman a ire-iren waɗannan sauye-sauye da shi sabon shugaban ƙasa watakila yake yi, mutane da dama suna kallon wasu abubuwa. Yanzu kyakkyawan misali shine kamar wannan mukami na mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wanda aka ɗauko Malam Nuhu Ribadu aka bashi wannan mukami. Wannan mukami ne wanda aka san yawanci ana baiwa tsofaffin sojoji. Watakila a karo na farko ko ka ce karo na biyu, tunda akwai labaru da suke cewa tsohon babban sufeto janar na rundunar 'yan sanda Gambo Jimeta ya taɓa riƙe wannan matsayi a lokacin tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Babangida. Za ka iya cewa a wancan lokaci, lokaci ne dama na soja, suna da wannan abin da ake cewa nazari da kuma bibiya da bincike akan abubuwan da suka shafi harkar tsaro. Amma yanzu magana kake, tun da aka fara demokaradiyyar nan, duk waɗanda suke riƙe wannan mukami za ka samu tsofaffin sojoji ne. A wannan karo sai ya ɗauko tsohon ɗan sanda, tsohon shugaban EFCC, wanda za a iya cewa Malam Nuhu Ribadu ya kai matsayin AIG a rundunar 'yan sanda, wato mataimakin babban sifeta na rundunar 'yan sandan.
Wanda ya ritaya, shi kuma aka ɗauka aka bashi a karan farko. Mutane sai suna ganin, shin za a kai ga abin da ake so a cimma, musamman akan abubuwan da suka shafi tsaro?
Wato ka san
Akwai wani labari da jaridar Daily Trust ta wallafa da safiyar nan, magana akan wasu hare-hare da aka yi a jihar Kogi, inda aka hallaka mutane da dama. Rahoto na jihar Plateau yana nuna cewa a 'yan watannin nan 5 akwai ɗumbin mutanen da suka rasa rayukansu, wanda har suka kai kusan mutane 201, duka sakamakon matsala ta rashin tsaro wanda tun waɗancan shekaru ake ta fuskanta a Najeriya.
Har yanzu bata canza zani.
Har yanzu bata sauya zani ba.
Eh, to wato idan ka duba shi maganar ba da shawara akan harkokin tsaro, ko da America an ga irin wannan National Security Advisor da ake na president.
Lokacin Condoleezza.
Ya lokacin Condoleezza Rice.
Wanda zaka ce ba ta da wata masaniya da abin da ya shafi harkar soja.
Eh, Condoleezza, amma ita tana da masaniya ne, ƙwararriya ce akan harkokin da suka shafi diplomasiyyar duniya da kimiyyar siyasa. Tana ɗaya daga cikin wato kusan top political scientists guda 10 da America take da su, waɗanda suke su ne suka yi shura ta fuskar sanin makomar kimiyyar siyasa da diplomasiyar duniya. Condoleezza Rice tana ɗaya daga cikin guda 10 da Amurka take ji da su. To amma abin da su suke kallo, idan aka ce ka mai ba da shawara ne a harkokin tsaro, ba wai ana buƙatar sai ka zamanto ka taɓa saka kakin soja an kira ka general wane ba. Duba da in ka duba abin da abin yake buƙata, ilimi na sanin shigi da fici. Aikin ɗan sanda, kamar yadda mutane ba su fahimta ba, shi menene aikin soja? Aikin soja, kamar yadda David Einstein ya define ɗinsa, ya fassara shi, shine kare ƙasa da mutuncin ƙasa daga kutsan wata ƙasa a cikin ƙasar da shi mai kutsan baya da halaccin ya zo ya kawo mata kutse. Shine territorial integrity, mutuncin wato iyakokin ƙasa, shine abin da ya shafi aikin soja. Wannan shine fundamental wato responsibility, wani babban iko, kamar yadda David Einstein na jami'ar Cambridge yake faɗa. Ya ce amma kuma internal security matters.
Abin da ya shafi tsaro na cikin gida.
Abin da ya shafi tsaro na cikin gida da kuma tsare-tsaren da a cikin gida ake tsara su kuma suke yin kama da matakin da ake ɗauka a external front na tsaro, a tsaron da ake samun shi a wajen ƙasa. Ya ce ɗan sanda a duk inda yake a duniya ba ƙaramin ma'aikaci ba ne ba a fannin tsaro. Ya ce kuma is a great pillar of security, in ji Einstein. Ya ce wata gagarumar garkuwa ce jigo Ko ginshiki ko dirka ta fannin tsaro.
ko ginshiki.
Kuma in ka duba za ka ga irin yadda ake gudanar da ayyukan 'yan sanda yanzu a Najeriya. Me kake jin mutane suna faɗa a bayan fage? A ce ɗan sandan Najeriya in ka ga bai aikinsa ba, bai ga damar yin aikinsa ba ne. Kullum wannan kwalamar da irin faɗar wannan takan ta kama bakunan jama'a, kamar yadda mutum yake cin goro ya kama bakin shi. A ce in ka ga ɗan sanda a Najeriya bai gudanar da aikinsa ba, to bai niyyar gudanar da aikinsa ba. Wato abin da ake nufi, irin yadda ɗan sanda yake samun horo a Najeriya da hanyar gudanar da aiki, kowane irin aiki na ɗan sanda a duniya ɗan sandan Najeriya zai iya yin shi, sai dai in bai so ya aikinsa ba. To idan ka duba Nuhu Ribadu, ai masanin shari'a ne, tunda shi idan ka duba a ɗaya daga cikin qualifications ɗinsa ya karanta law a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ya shiga aikin ɗan sanda, ya kai matsayin AIG ɗin da ake faɗa, kuma yana da abin da ake nufi da ƙwarewa ta fannin tsaro. Kuma dama ai mai ba da shawarwari akan harkokin tsaro aka ce wanda zai ba gwamnati focus, alƙibla, manufa, turba, tafarki wanda za a bi domin a tabbatar da an samu biyan buƙata. Amma abin da aikin yake da buƙata, kana da ilimi a wannan fannin. Dama abin da ake so a ɗauka, duk inda ka sani a ɓangarori na rayuwar ɗan adam, ka ɗauko ahalin abin wanda yake shine ya san wannan fannin. Dan yanzu misali sai ka je ka ɗauko mutumin da bai ma shafi abin da yake da alaka da tsaro ba, sai ka ba shi wannan mukamin. To ai kaga shi kanshi ai a cikin duhu yake. Yaya mutumin da ya ɓace a duhu, kai ka ɓace a duhu, ka ce na cikin duhu zai ce ga hanyar da zaka samu exit ɗin fita? Kai kanka ka san ai Kamalu, wannan abu ne wanda in muka duba abu ne wanda ba za a yi tsammanin sa zai faru ba. To amma idan aka riga aka duba, za a ga in an ce a can baya a duk waɗanda ake ɗaukowa A matsayin waɗanda suke ritaya janar janar na soja, ana ba su ɓangaren National Security Advisor. Abubuwan da suka faru a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da matsalolin tsaro da ake samu, aka ga 'yan Najeriya suna tunanin cewa yaya wanda ya riƙe office National Security Advisor, janar ne na soja mai ritaya, kuma matsalolin suka yi katutu a lokacin shi. Kaga ba nan take gizo ba, nan gizo yake saka ba. Ya kasance cewa wanda duk za a ɗauko, duk wanda aka ɗauke ka a matsayin ƙwararre, kullum abin da yake mai da gwamnatocinmu baya, daga lokacin da ka ba mutane assignment, national assignment, aiki da ya shafi ƙasa, in ka ɗauko shi ne a doron ka gina amana a cikin zuciyarka cewa shine zai iya aiki, in ka gwada ka ba shi lokaci, akwai lokacin da ake sa tsammani ga wanda duk aka ba shi irin wannan dama zai kai bantansa, a auna a sikelin awo a ce ba a zaɓen tumun dare ba. Daga lokacin da aka fahimci cewa an samu akasin haka, babu dalilin ɓata lokacin canja masa gurbi, walau ko baka cire shi ga baki ɗaya baka canja mai gurbin da kake ganin ya dace, ka ɗauko wani ka gwada dabararsa. Ai abin da ya bamu wahala ko a yaƙin da aka yi da 'yan da kayar baya da rikicin Boko Haram, shawarwari da ya kamata a bi, wanda gwamnati ya kamata ta bi, shine Najeriya dai ƙasa ce wadda ta riga ta reni manyan dakaru wanda suka je yaƙi a filin daga a duniya, wanda kuma muna da veterans na sojoji waɗanda suka riga aka gwada basirarsu da kwancinsu, waɗansu suna nan da rai, za su iya ba da graphic account, cikakken bayanin abin da ya faru a can baya shekara da shekaru. Sannan kuma za su iya kawo dabaru irin na ƙwarewa na baya wanda aka yi amfani aka ci dunan abokan gaba. Amma gwamnati in ba ita ta neme su ba, babu wanda zai kawo kanshi ya ce ni ne general ne da ne yaƙi a Bama, ne yaƙi a Vietnam, ne yaƙi a Kosovo, na yi a Bosnia, na yi yaƙi a kaza a gurare na duniya.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ake ganin matsaloli kenan.
E, ƙwarai da gaske, saboda idan baka ɗauko ahalin mai ilimin abu ba, wanda yana da experience, abin da ake nufi ƙwarewa, ya tara dabaru irin na baya waɗanda aka yi amfani da su. Yanzu akwai general ɗin da yake mai ritaya, za ka iya samun tsofaffin veterans na yaƙi, kai ba ma generals, sergeant major da aka yi watakila a lokacin da aka yi yaƙin basasa, irin waɗanda suke raye.
Sergeant Major shine ake ce mai samanja.
Eh, samanja. Kowa ire-iren su ka je ka ɗauko ka ce ka zo kana neman fatawa, kaga bai kai general na soja ba. Amma akwai yanzu wanda idan ya sa maka chart, ya ɗauko maka map, taswira na yadda ake yaƙi, na yadda ake shiga rami idan sojoji suna kwanton ɓauna, na yadda ake amfani da bindigogi masu silke, na yadda ake wa abokan gaba kwanton ɓauna, na yadda ake katse layukan da yake sadar da su da abokan faɗansu, da hanyoyin da ake supply lines na abincin ma da ake kai musu idan suna field ana yaƙi. Wallahi idan ka ɗauko wani sergeant major ɗin wanda yake da experience ɗin baya a lokacin, idan ya baka chart na tsarin da ake bi, idan da za a yi amfani da shi a yanzu wajen tunkara abokan da muke gwamza gaba da su, kamala abin zai baka mamaki. To duk ire-iren waɗannan mutane.
Wasu sai suna ganin kaman ɗaya daga cikin matsalolin tsaro watakila, ko kuma babban aiki da yake kan shi Malam Nuhu Ribadu, shine watakila dakaru, ko mu ce jami'ai masu ɗamara na ƙasar nan, watakila a samu haɗin kai a tsakaninsu da kuma samun bayanan sirri a tsakaninsu, tare da ɓangaren da ya dace su yi aiki ya kasance suna yin aiki da waɗannan bayanan sirri. Watakila abin da aka rasa a baya, in ba a yi ƙoƙari an dawo da shi a wannan lokaci ba, za a ci gaba da fuskantar
Kwarai da gaske. To kuma ai dama synergy din da ake faɗa kenan. A duk magana da kake kana faɗan magana ne akan haɗa ƙarfi da ƙarfi. Dan Bahaushe ya ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Kuma daga lokacin da basira ka ta ƙare, daga lokacin da tauna ta fara. Kuma dama shi irin wannan synergy ɗin da ake nema a tsakanin irin wannan ɓangarorin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan kuma duk wanda aka ba
Amma ba a ga haka a baya ba kafin mu wuce gurin?
Wanne?
Irin wannan haɗin kan, watakila a ce jami'in ɗan sanda ya san daga aikin shi daga ina ya fara zuwa ina aikin shi ya tsaya. Wato a ce jami'in soji ya san daga ina aikin shi ya fara, daga ina aikin shi ya tsaya. Jami'in da yake na civil defense ya san daga ina aikin shi ya fara. Yanzu misali, kyakkyawan misali shine idan ka zo ka kalli misali jami'an da suke Tara hanyoyi, watakila suna duba takardun mota da sauransu. Watakila inda ɗan karota zai tare ka, abinda jami'in BIO zai tambaye ka shi ɗan karota zai tambaye ka. Inda zaka haɗu da ɗan sanda ko kuma zaka haɗu da jami'in rasafti, sai ka rasa kowanne daga ina aikin shi ya fara, daga ina aikin shi Wasu na ganin jami'an tsaron mu ma irin wannan matsalar
To ai dama Kwarai da gaske. Kuma zaka ga cewa lokuta da yawa yanzu akwai lokacin da zaka ji an ci a tafiyar da harkokin da suka shafi tsaro, inda ya kamata duk wani wanda aka ba shi dama ya karɓi umarni daga inda ya kamata ya karɓi umarni, saboda ana mulki irin na siyasa, sai ka ji an ce ai an bi taɓa rauniyar hanya wajen ganawa da waɗanda ya kamata ba da su ya kamata a gana ba, wato right platform ko channels, hanyoyin da za a bi idan ba su aka bi ba. To ai kaga babu yanda za a aikace ka bi taɓa rauniyar hanya ba ka bi ta hanyar da ta dace ba kuma a samu kyakkyawan sakamako. Ire-iren irin wannan abubuwa na baya wanda yake inda kowa za a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi, kai ga aikinka, ni ga aikina, kai ga hanyarka, ni ga tawa, ga salon tsarin da ka bullo da shi wanda za a cimma buri. Kuma ya kasance a ce kai da kake mai ba da shawara akan harkokin tsaro, duk wani ɓangare da yake da alaka da harkokin tsaro bai kamata a yi sidelining din shi ba, a ce an aje shi a gefe, a ce kai kare a cikin ofis ɗinka kai za ka kitsa, kai za ka dama, kai za ka ce ga yadda za a yi, kuma a yadda a bi ka akan yadda za a yi ɗin. Bayan tuntuɓa tana da muhimmanci, saboda duk inda aka ce babu tuntuɓa, to a nan an samu abin da ke kira missing link, abin da aka rasa a tafiya. Saboda haka Bola Tinubu idan ka duba ya ɗauki wannan kwakwaran mataki, wanda ni abin da nake ba gwamnatin shi shawara kullum a kodayaushe guda ɗaya ne. Ɗaya daga cikin abin da yake taɗe tafiyar gwamnati mai kyakkyawan niyya guda ɗaya ne. Daga lokacin da ka zagaye kanka da abin da bature ke kira personality cult, wato waɗansu fuloganka wanda duk abin da ka tafi in ka ce eh ne, in ka nuna baki sai su ce ya fi baki baki, in ka nuna ja sai su ce ya fi ja ja.
Kana cewa baki a ce kirin.
In kirin kana cewa ja a ce wur. Eh, ƙwarai da gaske. Ka ce kore a ce shar. Malam Kamalu, to in ka duba zaka ga ta ina za a samu ci gaba. Amma idan ka ɗauko masu baka shawara, ka ce ku shawarce ni a doron ƙwarewar ku akan inda kuka ga ya kamata in tafi yadda gwamnati na, shi kadai baya da fikirar da zai iya jagorantar gwamnati ba tare da sauran ransa da za su taimaka masa ba. Hannu ɗayan da na ce ko Bahaushe ce baya ɗaukar jinka. Kai kuma da aka ce an ɗauko ka a doron aminci ka zama bai ba gwamnati shawara, in ka bari ka ga lam'a ka ki gaya liman zai tayar da sallah, ga lam'a nan a cikin kafa ka alaga ta mala, ka cici mamu, saboda kai ka gani kai shiru, ka zama complicit da kai aka haɗa baki abin kada ya tafi daidai. Amma ko da kana gudun in ka gaya shugaba gaskiya zai aje ka a gefe, gaya mara ya aje ka a gefen, hukuncin da tarihi zai maka na adalci ne. Akwai judgment of history. Dama lokacin wani ba irin shawarar da bai ba da ba, ba irin tsare-tsaren da bai kawo ba, ba irin da hanyar da bai nuna abu ba, kin ɗaukar shawararsa aka yi saboda wani dalili, ga irin tana. Shi kuma shugaban matuƙar ya zo da zeal da azama ta ya ɗora ƙasa akan turba, duk shawarar da mai baka shawara ya yi, matuƙar ko da ba ta yi daɗi da tunaninka ba, gwada tunanin a nan alherin yake. To daga zaran kuma ka kalle shi a matsayin cewa so yake kalubalanci authority ɗinka, ni ina shugaban ƙasa, har ma wani mai bada shawara zai ce gwamnati na akwai inda take da lama. To kaga daga nan gurin sai a samu wannan girman kan ikon da jin mulki, sai ka aje shi gefe. Amma shi inda zai gane dan al'umma din yake, a aje shi gefen, ai duniya za ta san me yasa aka aje shi gefe. Ƙarshe sai history vindicating ɗinsa, ya gaskata shi.
Tarihi ya gaskata abin da
Tarihi ya gaskata abin da yake faɗa. To kaga idan aka riga aka ɗauko dama shi ba girin girin ba da Bahaushe ke ta mai ba bullo da tsare-tsaren ba da ɗaukar mataki na farko-farkon sanda ake da kwaɗayin tafiyar da gwamnati, yadda za a tabbatar da abin da aka tsara ya tafi ɗoɗa.
Ɗorewa.
Ɗorewarsa shine ake ji. Ai komai dama abin da ake kira sustainability, yadda za a abin zai ɗore, yadda zai tafi ba da kyakkyawan sakamako. Amma duk inda aka samu yanzu kaga ka duba abin da ya faru a hukumar nan ta wadda take yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC.
EFCC.
Kaga shi shugabanta me ya faru da shi?
Shi ma dakatar da shi aka yi.
Bayan wasu zarge-zarge.
Bayan wasu zarge-zarge wanda gwamnati take ta bincike a kansu. Me ya faru da Godwin Emefiele? Shi ma dakatar da aka yi da shi. Ya yi yadda yake so a duniyar aikin babban bankin Najeriya. Ya kasance hantsi leƙa gidan kowa, yanzu hantsin gaba ɗaya da ya leƙo hantsin shi yake leƙe.
Wai wani yake tambaya ya ce wai ko ina sababbin kuɗin nan da aka yi, ko ganin su ba a yi su?
Eh, waɗanda wani ma na gani a jarida ya rubuta ya ce fenti aka yi musu.
Babban magana. To baba shi, sai al'ummar ƙasa kuma sai suka kwana da wani labari.
Wanne?
Maganar akan cewa an yi wa masu riƙe da mukamai na siyasa ƙarin kuɗin albashi har da kusan kaso 114. Duk da dai daga baya an zo an ƙaryata cewa ai ba a zartas da wannan cewa an yi wannan ƙari ba.
Proposal ne, shawara ce?
Eh, an fara magana tunda ana magana kusan Shekara ta 2007 rabon da a ƙarawa masu riƙe da tun daga kan shugaban ƙasa, 'yan majalisu da sauransu, ministoci, tun daga wannan shekarar ba a musu ƙarin albashi ba.
Tattauna batun ake, ƙudiri ne ake so.
Kawai sai aka kwana da wannan labarin cewa to an yi fa wannan ƙari har na kusan kaso 114 akan abin da suke ɗauka. Wannan magana kusan ta da ƙura a faɗin Najeriya, amma yau ɗin nan da safe sai ita hukumar da take kula da abin da ya shafi albashin masu riƙe da waɗannan mukaman sai ta fito ta musanta akan cewa akwai dai wannan maganar, amma har yanzu tunda magana ce ta shi shugaban ƙasa har ya zartar ya sanya wa ita wannan doka hannu kafin ya zama doka.
Rabon arzikin ƙasa? Eh, ta musanta?
Yaya ka kalli wannan magana?
To gaskiyar magana,
Daidai lokacin da talaka yake tsi tsi tsi.
Kullum nakan tuna maganar da marigayi dan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule Shayi ya ce Najeriya a matsayinta ta ƙasa mai tasowa, ya ce ta fuskanci matsaloli daban-daban sakamakon bullo da tsarin kwaikwayar tsarin salo na mulki irin na Amerika na shugaba mai cikakken iko. Ya ce shine mafi tsada a dukkan wani tsarin tafiyar da mulki, most expensive political administrative system, kamar yadda ya faɗa, wani tsari na gwamnati na mulki mafi tsada.
Shugaba mai cikakken iko.
Kwarai da gaske, saboda cost of government, kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar gwamnati. Yanzu misali idan ƙudirin ya tabbata, tunda ita wannan hukuma ta musanta, in ka duba za ka ga cewa yau Najeriya tana fuskantar matsaloli irin na tattalin arzikin ƙasa kamar yadda sauran ƙasashe, ai ko ƙasar Birtaniya da ta rene mu, Ingila, ba ta taɓa samun kanta a cikin halin matsalar tattalin arzikin ƙasa irin na yanzu da take ciki ba.
Wai daidai lokacin da ake magana cewa an cire tallafin man fetur, ana magana daga wata mai zuwa tallafin wutar lantarki za a cire, ana magana akan cewa tallafin karatu ma da ake bada da idan har wasu jami'o'i an ce sun fara ƙara kuɗaɗen makaranta.
Eh, daidai lokacin. Na jami'o'i. Eh, to kaga
Daidai lokacin da ake cewa za a ƙara su kuma shugabanni.
Eh, to kaga kuma a nan gurin idan ana so a fita daga matsalolin nan, yaya za mu kaucewa da baibayin da muke jefa kanmu da sunan karɓar basussuka daga ƙasashen duniya? Hukumar ba da laminin da muke da su a duniya irin su Asusun Duniya ne, ba a taɓa raɓewa da jikinsa aka kai labari.
Wato abin da muke girba kenan. Shukar da muka yi.
Eh, shukar da muka
Mun ciyo bashi, su kuma suna mana tsare-tsare.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma babban haɗarin a nan shine ni na ɗauka daga lokacin ma da aka yi batun magana ƙudurin nan, ko da bai tabbata gaskiya ba ne, za a gudanar da shi a kasance cewa ya zama tsarin doka, ko ana ta debate, ana ta muhawara a kai. Su waɗanda abin ya shafa, ni abin da na ɗauka, abin da ake tsammanin su yi shine su ce mu yanzu a halin da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki, ba mu yi musu adalci ba, ba mu yi wa kanmu ba idan muka yi tunanin fifita muradanmu fiye da muradan al'umma.
An taɓa samun lokacin da aka yi haka?
Eh, to ni ban taɓa ji ba. Ai dama irin waɗannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni nakan yi mamaki ga duk mai dukan ƙirjinsa ya ce kishin al'umma yake, da cewa shi inganta rayuwar al'umma shine. Kuma in zaka inganta rayuwar al'umma sai an samu abin da ake kira great sacrifice, sai ka sadaukar da kanka. America bata taɓa faɗa cikin Great Depression ba da aka yi? Ai ta faɗa cikin mawuyacin halin tattalin arzikin ƙasa da ya fara lokacin shugaba Hoover. Roosevelt ya gaji wannan matsala. Da aka zo abubuwa suka rikici, harajin sadaukar da kai aka ɗora duk wasu masu riƙe da madafun iko a Amerika a jihohin nan guda 50, cewa ku sadaukar da wasu abubuwa Na fasentin abin da ake baku da sunan haƙi, domin a ƙara wa tsarin social security wanda za a ƙara inganta rayuwar talaka da marasa galihu da wanda suka bar aiki ba su da abin yi domin su dogara da shi. Duk wani mai riƙe da mukamin siyasa, lokacin Roosevelt da Hoover da aka yi wannan matsayin da ake ciki, sai da suka ba da wannan sacrifice domin a inganta rayuwar al'umma. To amma kuma abin aka sai a nan gurin, duk wanda ka je aka ce ai ana ta tunanin bari a ƙara mai kuɗi, in sabon zuwa majalisa ne, sai ya ce kakarsa ta yanke saƙa da ta yi.
Ai ba bashi an kashe.
Saboda wai ka je da sa'a kake tunani.
Ai an kashe kuɗi lokacin tun daga siyan fom ɗin na gani.
Ta dama ai dama kasuwa ce.
Shugaban ƙasa fa kusan miliyan 100 fa fom ɗin na gani.
Ai kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka kasuwantar da batun maganar demokradiyya da neman mulki. Wanda duk ya kashe kuɗinsa, ai jari ne ya saka yake neman riba. In riban ma ta wuce ta zama riba da shi ba ruwan shi. To saboda haka duk ire-iren irin waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda ya kamata tun da ai maganar yanzu maganar idan aka tabbatar da ita, kaga ta ina kuɗin za su fita? Daga budgetary allocation da ake, tsarin kuɗaɗen da ake samarwa a kasafin kuɗin duk kowace shekara da gwamnati take. Kasafin kuɗin nan kuɗin ne a tare, ba kuɗi ba ne da ake neman ake tunanin za a yi generating ɗinsa a doro irin na tsammani abin da zai shigo cikin lalitar gwamnati akan wasu abubuwa na albarkatun ƙasa da suke shigowa gwamnati. In sun shigo ɗin, shigowa tasin ita ma ba ta da tabbaci, saboda akwai waɗansu abubuwa da suke zama tarnaƙi. In ka ce ka yi kasafin kuɗi akan kowace gangar mai za a iya saida ta a dala kaza, sai wani yaƙi ya zo ya baibai, sai aka samu wata mahaukaciyar guguwa a duniya, aka yi wata girgizar ƙasa, ana wasu yaƙe-yaƙe. Duk waɗannan abubuwan suna affecting ɗin generations na kuɗaɗen da ƙasashe suke samu daga irin albarkatun da suka mallaka.
Ko waɗannan maƙudan kuɗin da ake ganin sun kashe ne watakila ake neman hanyar da
za a biya musu DS, za a compensation.
Shugaban ƙasa miliyan 100, 'yan majalisu, sanatoci kusan miliyan 50 kuɗin kawai fom ɗin na gani
su. Kaga Kamalu, duk duniya ba shigifa ta demokradiyya da ake misali da ita irin America. Amma ina tabbatar maka, ka je ka binciki statistics na bincike na ƙasashe na duniya, ka je ka ɗauko gundarin documents ɗin kuɗaɗen, je ka Brookings Institution ta America, cibiyar binciken da ta shura a duniya. Idan kai comparison, ka ɗauko kai misali da kuɗaɗen da suke shiga aljifan 'yan siyasun mu a Afirka, Najeriya kuma na ɗaya daga cikin ƙasashen. 'Yan majalisun can, abin da 'yan majalisun nan suke samu ya fi abin da ya ninka abin da 'yan majalisun Amerika ɗin suke samu. Abin da zai baka mamaki kenan, earnings ɗin 'yan majalisun mu in ka kwatanta da earnings na 'yan majalisun da su majalisun Amerika suke samu, na 'yan majalisun mu ya fi yawa.
Baba, mu ɗan karkare da abin da ya shafi harkoki, abin da ya shafi ƙasashen ƙetare, mu leƙa Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Iran kullum faɗaɗa alaƙa ta take da wasu daga cikin ƙasashe, musamman na yankin Gabas ta Tsakiya. Kana magana akai kullum kyakkyawar alaƙa da take ci gaba da kasancewa, har ma ana ganin ziyarar ɓangarori tsakanin ita Iran da ƙasar Saudiya. A yanzu akwai magana akan dakarun tsaro na abin da ya shafi ruwa wanda ake ganin suna ta ƙarfafa alaƙa da Pakistan ya zuwa wannan lokaci a duniya. Ana ganin irin ƙasashen da watakila ake neman a haɗa kai, musamman ƙasashen nan na Gabas ta Tsakiya. Watakila yaya makomar wannan yanki zai zama?
To ai tun da farko yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne wanda kusan kafitanin dukiyar duniya take jibge a gurin. Amma abin da ya mai da waɗannan ƙasashe na baya, allon shan da waɗansu daga cikinsu suka mai da Amurka da sauran ƙasashen yammacin duniya, shi ya karya su. Suka yadda iyayen goyo ne su, suka miƙa kai bori ya hau, suka sarayar da dukiyarsu. Iran ai tana ɗaya daga cikin, in ta duba tarihinta na baya, ka gobe mutanen Iran za su yi kuka, kuka za su yi da Sarki Sha Reza Pahlavi. Lokacin yana mulki a Iran, dukiyar Iran ɗin gabaki ɗaya ɗauko ta miƙa a Amurka. A nan bankin Chase Manhattan har yanzu akwai kuɗin Iran da suka makale. Kuma saboda irin yadda ya yadda cewa su iyayen goyo ne, allunan shan su ne, kuɗaɗen Iran idan za a ɗauka a yi wa mutanen Iran aiki, idan Amerika ta sa, idan Iran ta sanya hannu akan cikin ɗan kuɗin, idan ya kasance Amerika ba ta counter signature ba, ita ma ta sanya hannu, to check ɗin nan ya zama invalid. Kai da kuɗinka, amma baka da iko akan kuɗinka. Saboda haka Iran ta duba history, Sha Sarki Reza, Sha Reza Pahlavi ya gurguntar da su, Ya sayar da national patrimony, dukiyar ƙasarsu, ga Turawa, ga su imperialist ɗin waɗannan ƙasashe na yammacin duniya da Amurka. To kaga idan mutanen Iran suka duba da suka duba yanzu, ba za su ƙara yadda da Amurka ba. Kuma duk ƙoƙarin kafa alliance ɗin wannan da dangantaka da ƙawance da wasu daga cikin ƙasashen, Iran tana ƙoƙari ne domin ta samu abin da ake kira leverage a diplomasiya, wani tagomashi wanda kasan tana nan cikin tsarin nan nata da aka riga aka yi mai tarnaki na maganar mallakar makamin ƙare dangi. A duk magana don saboda a taming ɗin Isra'ila ne. Ƙasar Bani Isra'ila a doron zaluncin da take wa Larabawan Falasɗinu, abin da ya damu duk wani Balarabe, amma saboda irin sare da 'yancin da suka yi a baya ya kawo an yi musu danniyar da ba za su iya motsi karo guda su kwaci kansu ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ta faruwa, wanda ita Iran take so ta kirkiro da ƙarfinta, ya kasance cewa ƙasashe na wannan yanki na Gabas ta Tsakiya sun ba ta irin taimakon da gudunmawar da suke nema da haɗin kai domin ta zamanto cewa ta gina ƙarfi a guri ɗaya wadda ita kanta za a iya amfani da ita domin a tunkari barazanar da Isra'ila take nuna wasu daga cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Saboda har yanzu, kamar da ƙididdiga ta nuna, babu wata ƙasa a Middle East har lokacin da nake magana akan mic ɗin nan wadda ta kai ƙasar Bani Isra'ila ƙarfi, dan tana da makamin nukiliya bomb. Ba dan komai ba.
Kuma ba wata ƙasa a yankin Gabas ta Tsakiyar da take da wannan.
Ba ta da shi. Shi yasa kake ganin su America da ƙasashen yammacin duniya suka damu da duk wani motsi na maganar a mallaki makamin kare dangi, suke ƙoƙarin su ga sun danne Iran. Radda duk Iran ta mallake shi, balance of power na tsarin tafiyar iko a wannan yanki na Gabas Tsakiya zai ba da mamaki.
Wai shi kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi magana a makon da ya gabata, ya ce to fa shi dai ba zai yi amfani da ire-iren nasa makaman ba, amma fa idan aka nemi a ɓatar da ƙasar Rasha a doron duniya, to zai abin da duniya za ta yi.
Kwarai da gaske, ai Rasha ta so ta gwada irin wannan lokacin Khrushchev yana mulki, Nikita Khrushchev a Rasha, lokacin Kennedy da aka yi Cuba Missile Crisis, wanda America ta je, Rasha ta je a lokacin Khrushchev ta girki waɗannan abin da ake kira ICBMs, makamai ne waɗanda za a iya ɗora musu dakon ɗaukar kundin nukiliya da suke kallon manya-manyan birane irin na America, wanda ɗaya nukiliya in ka jefa a gari kamar California ko New York ko Chicago, ɗaya daga cikin manyan biranen America, minti 3 ya tashi ga doron ƙasa kamar ba a taɓa yin wurin ba, haka za ta shafi makamin kare dangi ƙwaya ɗaya. Lokacin da Kennedy ya zo a da Khrushchev a Majalisar Ɗinkin Duniya, duniya hankalin ta tashi, za a yi yaƙin nukiliya. An so a gwada, Allah ne ya ceci duniya, diflomasiya ta yaki daga ƙarshe.
Amma kamar a iya cewa ya zuwa wannan lokaci Putin ya fara samun matsi. Akwai wani rahoto da na karanta, wata jarida ta ƙasar Amurka, wannan Wall Street Journal ɗin nan, da ta ɗauko rahoto musamman akan abubuwan da ke faruwa a wannan dakarun na Wagner da suke tallafawa ita ƙasar ta Rasha wajen yaƙe-yaƙen nan da take yi. Kusan ana nuna cewa ana fa kashe dakarun sojoji sosai na ita ƙasar Rasha, amma watakila ba a fitowa a nuna.
Wato abin da ke faruwa kullum, ya kamata mutane su riƙa fahimtar ƙasashen nan na duniya. Ƙasashen yamma suna yin yaƙi da abu guda biyu: su yaƙi da makamin da suka mallaka, su haɗa da propaganda fiye da kowaɗanne mutane. Saboda in a propaganda ne, in ka kalli yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine, da Rasha tana saurara irin propaganda da ƙasashen yammacin duniya suke, da irin yadda ake ba da labarurrukan abin da suke faruwa a battlefront, a filin daga, ai da yanzu ta janye daga wannan yaƙi. Amma saboda shi Putin ya san irin ƙwayayensu da yake ƙirga a kwando guda ɗaya. Saboda haka idan tafiya ta yi tafiya, kuma kullum idan mutum yana kallon nasarar Ukraine ɗin a tafiyar yaƙi, nakan yi tambaya guda ɗaya: mutumin ko ƙasar da aka ce an riƙe miki maƙogarin tattalin arzikin ƙasar kikin kasa shakan numfashi, masana tsarin propaganda daga ƙasashen yammacin duniya su gaya maka kake nasara da yaƙi, tashar samar da makamashi wadda ƙasashen Europe ɗin suka dogara da shi, wadda Ukraine ta mallake shi, yana hannun sojojin Rasha. To ta ina abin da kake takama da shi ne lifeline na ran dukiyar ƙasar ka yana hannun enemies ɗinka, abokan gaba, wani ya fito ya faɗa ya ce maka kake nasara? Har yanzu na kasa fahimtar nasarar da ake so shi Zelensky ya daina da ita.
Watakila za mu ci gaba da bibiyar nasara ba shi kusan yau mun zukale lokacin gaba ɗayanta. Kusan masu saƙonni gaskiya da wuya mu iya karanta
saƙonni. Na kamar lokacin
Lokaci ga masu 'yan nishaɗi nan sun shigo, duk da cewa mu dai sallama ba shi.
Kawai dai abin da za mu ce, akwai sako guda ɗaya ko guda biyu. Akwai na ga saƙon babban babanmu da na kan ce yayan mu, ya ce kai ba shi da kaɗan fa na fika Alhaji Salisu Sambaji. Na yi dariya in ce ya ba Alhaji, ai ido ba mudu ba ne, ya san kima. To shi masoyin wannan shiri ne da shi da yan fadarsa irin su sarkin fada wanda suke sauraron mu a nan. Akwai kuma irin su a Hajiya Gajin Baffa Garko, wata babbar yaya da nake ji da ita, ita ma koda tana Abuja takan sa tune in ta saurare ma wannan shiri. Akwai 'yan majalisar Mundubawa, kafitanin su mai unguwa Dan Iya da su Malam Iliya, muna gode musu ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai masu kujerar dindindin, Hajiya Jamila Ado Ashana da kuma Amina Yan Kaba, duk a cikin wannan shiri na mu tattauna. Sai Allah kai mu ranar Litinin a daidai wannan lokaci, za a je mu da sababbin batutuwan da za su ƙayatar da ku a gida da waje, a kowace nahiya a duniya, kamar yadda muka yi alkawari. Da wannan ni Baba Bashi ɗan Bashi nake cewa sai kun je mu idan makon ya zo. Bisalam.
To mai sauraro, kusan a daidai wannan lokaci zamu naɗe tabarmar shirin. A madadin shi Bash yan Bash da ɗaukacin masu sauraron mu, muna tare da mawaƙin naka Ilyasu Gwarzo.
Eh, wanda Khadija Abdullahi ya take cewa wai dan anacin Bashi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka san yadda ɗan anace ke zuga shago. To haka Ilyasu Gwarzo ke zuga Bashi idan yana teburin fashin
Gaskiya ne, kuma gashi ya zo yana kallon ka kana gudanar da wannan fashin baki. To mai sauraro, insha Allah sai Allah ya kai mu ranar Litinin ɗin, inda ma ƙara wataƙila bibiyar abubuwan da ke faruwa a ita ƙasar ta Rasha, mu ma kalli wasu daga cikin sassa na duniya. Rikicin ƙasar Sudan ma ya ya ƙare, gari abubuwa da dama da ke faruwa a faɗin duniya. Insha Allah mai sauraro, a kasance da mu ranar Litinin ɗin a jiyan da shirin na mu tattauna zai kasance. Kamaluddin Muhammad nake cewa mu kasance lafiya.